Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa wannan tasha tamu mai albarka, Fasahar Art TV. A mun tsaya a kashi na 14 a wannan labari Matsafiya Manduriya, yanzu za mu ɗora da kashi na 15. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya a lokacin da Matsafiya Manduriya ta yi shirye-shiryen ta tsaf ta taho zuwa wato tsibiri da ke bayan birnin Sin, wanda duwatsu ko tsaunuka suka kewaye wani ruwa da ke tsakiyarsu, wanda kuma sai an shiga wannan ruwa za a je a ɗauko ita wannan shahararriyar sarƙa wacce za a ɗauko ta. Duk wanda ya mallake ta ya zamo shine mai mulkin duniya a ɓangaren tsafi. To bari mu ɗora mu ji me zai faru a wannan guri na bayan birnin Sin. Daga birnin Sin zuwa wannan tsibiri tafiya ce ta kimanin sa'o'i 20. So da haka wajen ya kasance ƙasa ne mai ƙasar wurin ta kasance fara ce fat da kasan azurfa ko tagulla, saboda rashin yawan zuwan mutane gurin sai sa wajen ya kasance yana da ƙarancin zuwan mutane, don su kansu 'yan birnin Sin ɗin ba sa zuwa nan guri saboda haɗarinsa. Sai dabbobi masu jan ciki da shauransu su za ka gani a gurin. Don haka ƙasar gurin sai ta kasance fara fat, za a gani kamar gishiri ko a ce ma azurfa azurfa. To haka ƙasar gurin da duwatsu kuma tsit kake ji a gurin, ba wani mahaluki sai tsaunuka da bishiyu da suka kewaye gurin. Don haka daga can kan wani tsauni sai aka ji cif dirar wani aljani ya dirga a gurin. Ba kowane aljani ba ne illa aljani Dammul Zalzalu. Zuwa can kuma sai ga Matsafiya Manduriya ita ma ta diro ta sigar tsafi a gurin daga gefe. Can kuma kowannensu in ya zo ya sauka a gurin sai ya lafe ya kwanta ya shiru yana nazarin me zai je ya dawo. Can kuma sai ga bayyanar Sarki Ayus, shi ma kamar ƙifta da bismillah sai ga shi a kan doki ya bayyana. Shi ma sai ya samu guri guda ya ɓoye kansa a cikin wasu duwarwatsuka haka. Ana wannan lokaci ne sai kawai aka ji an fara busa wani ƙaho mai ƙarfin sauti. Kafin ka ce me sai ga dakaru nan sun fito daga birnin Sin masu tsananin yawa da sarkinsu a kan gaba. Daga can wani yanki ma sai ga su dakarun nan na wasu sarakuna. Kai kafin wani lokaci, kafin ka ce wasu 'yan daƙiƙu, wurin nan gaba ɗaya filin sararin filin wato yankin ya cika da mayaƙa bila adadin, kai ka ce ba masa katsinki. Kowannensu ya fito da burin ya ga ya zo ya ɗauki wannan sarƙa ya tafi da ita. To ana haka kuma sai ga su Sanda da aljani Gurshen Gushuwa su ma sun dira a wannan guri. Saboda haka sai sarkin Sin mai suna Jansham. Jansham sarki ne mai tsananin wato taƙama da mulki da kuma masarauta mai girma da mayaƙa masu yawa. To a wannan lokaci shi ma daga baya ya samu labarin wato kadarar da take ɓoye a bayan garinsa ba tare da ya sani ba sai a ɗan tsukukun wannan lokacin. Kuma shi ma ya daɗe yana son ya ga ya shahara, ya mulki ma duniyar gaba ɗaya. Sarki Janshan ya fito ya magana da ƙarfi ya ce, ya ku wayannan taron mutane da mayaƙa da kuka bayyana a nan, ku sani duk na san da zuwanku. To mafita ɗaya ce, domin ni ma nan na fito ne zan zo in ɗauki wannan sarƙa da take cikin wannan ruwa, kuma na san duk abin da ya kawo ku kenan. Don haka duk ku farfito daga inda kuka ɓuya. Abu ɗaya za a yi shine za a kacame da yaƙi kawai gaba ɗaya. Za a yi yaƙi na mai duka, duk wanda yake ƙarfinsa ya kai da jarumtakarsa ta kai, to shine idan ya kai labari zai hau tsaunin ya shiga cikin ruwan ya je ya ɗauko. Wanda kuma aka riga aka halaka, to shi kenan an riga an halaka shi.
Duk yawan mu ɗin nan, duk jinin da za a zubar sai dai a yi wannan, babu wata mafita guda ɗaya tunda kowa abu ɗaya yake buƙata, shine maslaha kawai. Saboda haka daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya fara kuɗanya, kowa ya fito daga inda yake, mutum ko aljan a kacame. Ya ƙara busa, aka busa ƙahon yaƙi, sai ga dakaru nan suna jeruwa nan cikin shirin yaƙi ana zara makamai. Sannan sai ya ce to za a ƙara busa ƙaho na ƙarshe wanda shine kawai za a haɗe kowa ya fara yaƙi. Sarki Jansham ya umarni da a busa ƙaho, yayin da wato Sarki Ayus ya ji wannan abu da yake inda yake a ɓoye, sai ya tabbatar da cewa lalle wannan lokaci sai ya zage dantse tukunna. Ita ma matsafiya Manduriya ta ji abin da Sarki Janshan ya ce da kuma shi kansa aljani Adamu Zalzalu, sai sanda da yake tare da aljani Gurshen Gushuwa, sai kowannensu ya ɗaura ɗamarar yaƙin da gaske. Ana busa wannan ƙaho sai suka dirgo tsakiyar wannan dakaru. Dakarun akwai na ƙasashe daban-daban, akwai na birnin Sin. To don haka da yake gurin yana da girma sosai sai aka kacame da yaƙi. Ana wannan yaƙi ne da ka fara wannan yaƙi ba a daɗe ba sai ruwan sama ya fara, sai ga hadari ya haɗu, sai ruwan sama mai tsanani. Amma a haka dakarun nan suka fara wannan yaƙi, kowa ba kan mai uwa da wabi ake kawai, babu zancen wannan ɗan ƙasa ne ko wannan, kawai zubar da mazaje ake. Ana wannan yaƙi ne cikin wani irin yanayi wanda in ka gani sai ka tausaya, kawai jini ne za ka ga yana fallatsi da zuba, sassan jikin mutane na zuba ƙasa ta ko'ina. To amma lokacin da ake wannan yaƙi sai wato Sarki Ayus da matsafiya Manduriya da Sanda suka yi ƙoƙarin gwada tsafinsu domin su yi su ga sun kammala. Kowannensu zuciyarsa ta riga ta yi nisa da kwaɗayin ya je ya ga ya mallaki wannan sarƙar. Sai suka ga tsafin ya ƙi yiwuwa, suka gwada ya ƙi yiwuwa, abin ya ƙi yiwuwa, sai dai kawai suka fara amfani da ƙarfin damtsansu, suka shiga cikin yaƙin da zuciya mai tsanani, zubar da maza kawai suke yi ko ta ina. In sanda ya can gefen sai ka ga maza na zubewa ƙasa rititititi. Idan Sarki Ayus ya ɗauki ɓangare guda sai ka ga maza na zubewa. Yaƙin an fara shi ne tun sanyin sassafiya, haka ita ma matsafiya Manduriya take yi. Wannan shine abin da ya kasance a tsibirin bayan birnin Sin, wato cikin ruwan nan da sarƙan nan take, inda za a je a ɗauko ta. In mutum ya ɗauke ta ya zama mashahurin matsafi da duk duniya babu kamar sa. To dangane da Nahab, shi yayin da ya riga ya baro can birnin Bautai yana mai tafiya cikin ilimin tsafinsa da bincikensa, sai ilimin tsafin nasa ya seta shi zuwa dajin da wato ainihi abokanan tafiyarsa suke, wato Yakiniya da Musai. Nan take sai ya shiga cikin dajin yana dube-dube, sai ya hange su daga can nesa. Nahab ƙwalla musu kira, suka juyo, sai suka ga Nahab, suka taho da gudu, suka zo suka yi mamakin ganinsa a wannan yanayi da yake cikin ƙoshin lafiya. Suka ce, ya kai abokin tafiyanmu, ina ka ya shiga ne, ina wannan aljani ya kai ka? Nahab ya gaya musu dukkan labari, dukkan abin da ya kasance da abin da yake zargi da kuma abin da ya faru da shi, wato aljani ne ya zo ya sace shi da niyyar ya yi wata biya buƙatarsa, kuma buƙatar bata biya ba, har ya ɗauko mahaifiyarsa daga cikin wato kurkukun Sarki Ayus a matsayin gunki ya taho da ita. Ko da jin wannan labari sai Yakiniya da Musai suka ce, ah, to ai ko mun samu wata gunkin aljana a cikin wancan kogon da aka muke tsammanin ciki aka kai ka. Ya ce, wani kogo ne? Suka ce ga kogon can. Suka koma da baya sai suke gaya masa ai sun ma riga sun halaka wannan gunki ta matsafiya Kalbin Ru'usi, aljana kenan. Nahab ya ji daɗin wannan lamari, ya ce ai gwara da kuka yi wannan aiki, domin ita wannan mashahuriyar aljana ce kuma abokiyar gaban mu ce, dan in ta dawo ni ne na farko da za ta fara nema in ranta ya dawo jikinta.
Lalle kun yi kyakkyawan kyakkyawan aiki. To amma ku sani yanzu abin da yake faruwa shine shi Sarki Ayus yana tare da mahaifiyata, kuma mahaifiyar nan tawa santa ike yi da ya ga ya riga ya aure ta. To kuma gashi ba shi da magaji, kuma gashi dukkan yanzu sarkan tsafinsa da ɗaukakarsa duk nema take ta koma baya. Kuma daga dukkan alamu yana son ya zamanto yana da aminci da mu, mu kasance tare da shi don mu taimaka wa mulkinsa. To saboda haka sai na yi tunanin in zo in haɗu da ku mu tafi zuwa gidan sarautarsa, mu ga abin da za idan ta kama za mu taimaka masa sai mu taimaka masa mu gani tunda yana tare da mahaifiyata. Yakiniya ce ce, eh to amma yanzu kafin a yi haka kai kana tare da kundin tsafi da na baka, don haka kai kirawo wannan aljani da ke dakon kundin tsafin kai masa magana mu ji abin da zai ba mu shawara. Nan take suka kira wannan aljani da ke tattare da kundin tsafin da aka ba Nahab ya bayyana, suka yi masa wannan jawabi sai ce to ai yanzu ba ku san ma abin da yake faruwa ba. Yanzu gaba ɗaya matsafan duniya sun tattara sun tafi can bayan birnin Sin, in ji aljanin. Ya ce suna can duka har Sarki Ayus, matsafiya Manduriya, shi matsafi Sanda da duk mayaƙan sun tafi can bayan birnin Sin, suna ƙoƙarin su ɗauko wannan wata sarƙa ce a cikin ruwa da aka sa a cikin yankin bayan Sin, cikin tsaunin tsakanin tsaunuka. Ita wannan sarƙa idan duk wanda ya mallake ta to kamar ya mallaki duniyar tsafi ce, kowa sai ya zama bawansa. Don haka babu abin da ya kamata ku yi yanzu illa kuma ku tarkata daga nan ku nufi wannan birni bayan birnin Sin inda ake wannan masifaffen yaƙi, kuma ku je ku gwada taku jarumtakar, ku ga abin da za ku samu a kai. In kun yi nasarar ɗauko sarƙar to, in kuma kun yi niyyar taimakawa wannan sarki da kuke magana a kansa ne to. Ya ce wannan shi ne abin da zan gaya muku. Kafin ya rufe bakinsa sai Yakiniya ta ce to ya kai wannan abin wato biyayya a gare mu, ka ɗauke mu daga nan ka tafi da mu zuwa wannan birnin Sin. Sai wannan aljani ya sunkuyi da kansa ya ce ya ke tsohuwar uwar gijiyata, shin kin manta cewar kin ba da sirrikan tsafin ki ne? Har karo na biyu nake gaya miki ga wato Nahab, ai shi ne yake da umarnin damar bani umarni ba ke ba. Sai Yakiniya ta ce to ya kai Nahab ka umarce shi yanzu maza maza ya ɗauke mu zuwa wannan guri. Nahab ya dubi wannan aljani ya ce na umarce ka da ka ɗauke mu ka kai mu wannan guri inda ake yaƙi. Sai wannan aljani ya ce to amma fa ku sani shi wannan yanki da zan kai ku a yanzu a haka saboda wannan ƙarfin tasirin sarƙar da ta daɗe a cikin wannan ruwa, kuma mutane ba sa zuwa wannan guri ba amma san me yake faruwa ba. Gaba ɗaya tsafi baya tasiri a gurin saboda ƙarfin wato tasirin wannan sarƙar. Duk wannan yankin daga tafiya ta daƙiƙu 50 kafin ka je wannan gurin tsafi baya yin aiki. Tsafi za ka iya shiga da tsafinka amma dai ba zai maka tasiri a gurin ba kwata-kwata saboda wannan ƙarfin tsafin na wannan sarƙa. Sai dai idan na je zan ajiye ku daga kurkusa daga gurin, don haka za ku ƙarasa ne ku shiga wannan yaƙi da kanku, kuma za ku tarar da su duka ana wannan yaƙi, kuma sai ku yi ƙoƙarin yin yaƙin mai uwa da wabi ne ake yin sa kan kowa da kowa yake ba sani ba sabo. Duk wanda ya fi ƙarfi to shine zai samu wato rayuwa har ya shiga cikin ruwan ya ɗauko. Don haka wannan shine jawabin da zan muku. Sai Nahab ya dubi wato Musai, Musai ma ya dubi Yakiniya suka girgiza kansu. Sai lalle wannan al'amari babba ne, maza ɗauke muka kai mu. Aljani cikin ƙifta da ido sai ya ɗauke su, ba su tashi ɓulla ba sai a yankin wato dajin na birnin Sin. Suna sauka a gurin kuwa aiko da suna yana sauke su sai suka fara jin ƙara hayaniyar mazaje ana ta zubar da jini da ihu da kururuwa da ƙarar kakarin mutuwa. Aiko sai suka zare makamansu, su ma suka falfala da gudu suka darfafi mayaƙan nan suka shiga cikin wannan yaƙi.
Sai yaƙi ya ƙara sauyawa, zubar da mazaje kurin ake, gawarwaki ne fululu a gurin nan, wasu ana tattaka su, wasu ana wato hawa kansu, haka abin da yake faruwa. Shi kuwa Muhsinu ya taho daga yankin da yake, sai wato ake masa ƙara yi masa bisharar cewar lallai sai ya fara karanta waɗansu ɗilasimu sannan zai iya isowa wannan yanki da ake wannan fafata yaƙin domin ya samu kamar ɗaurewar ƙasa kenan. Muhsinu shi ma sai ya ci gaba da faɗar wasu manya-manyan addu'o'i, shi da Ramla da kuma dakarun da ke biye da su. Ba su daɗe suna wannan addu'o'i ba sai gashi nan ya ƙaraso wannan yanki wato na bayan birnin Sin, ya tarar da yaƙi ya yi nisa, maza na ta zuba, an zubar da fiye da rabin mazaje. Sai kakarin zafin fitar, sai jini da ke kwarara a ƙasa tamkar ruwa. Haka dai zalika gurin ya riga ya game da ainihin ƙarnin jini da warin jini. Idan ma mutum ba jarunta ne da shi ba ya zo wannan guri, to yana zuwa zai faɗi ya suma. Ko da Muhsin ya iso wannan guri sai ya tarar yaƙin kawai ake yi. Sarki Ayus yana ta fafata yana zubar da mazaje ƙasa, yayin da matsafiya Mandure ita ma take ta zubar da mazaje ƙasa. Shi ma sanda haka suna ta yaƙin ne cikin ƙarfin zuciya. Saboda haka sai kuma ya hangi wato Nahaf, Yakiniya da ainihi wato Musai su ma suna ta zubar da mazaje ƙasa. Sai shi ma sarki Janshan da wasu manya-manyan dakarunsa da wasu mayaƙa da suke wasu ƙasashe su ma suna ta zubar da mazaje ƙasa. Ana ta yaƙin iya yaƙi, yaƙi yayi yaƙi. To da Muhsin ya kalli haka sai tsaya yayi shiru ya tana nazarin me ya kamata ya yi. Shin shi ma shiga yaƙin zai yi ko kuwa zai tsaya ne ya ga yadda gudun ruwan tsafin wato yaƙin zai tafi. Muhsinu ya nemi shawarar matarsa Ramla da cewa to ya ke Ramla, kin ga ga abin da yake faruwa a wannan yanki, kuma wannan yanki wannan faɗa da ake yi yana nuna cewar kan mai uwa da wabi fa ake yi, babu batun wata ƙasa ko kai ɗan ƙasa ne, a'a kawai duk wanda ya riga ya fi ƙarfi shine zai kai labari. To ya kike gani, zan shiga wannan yaƙi ne ko kuwa? Ramla ta ce to ai shigarka yaƙin nan shine zai nuna kai ma babban jarumi ne a wannan ƙarni, kuma ta haka ne za ka nuna musu za ka iya gabatar musu da abin da kake so ka bijirar. Dan in ka tsaya baka shiga ba, yana nuna cewar kai ma kai ba babban jarumi ba ne ba, matsoraci ne. Ai ni da kai gaba ɗaya za mu shiga wannan yaƙin. Ya ce haka ne kuwa? Ta ce eh. To idan banda wayannan dakaru da muka taho da su, ai da sai mu shiga. Ta ce to ai wayannan dakaru kyauta aka baka su, saboda haka su ma ka umarce su kurin a shiga wannan yaƙi. Ya ce ni ina jiye miki ya ke matata, ina ganin wannan yaƙi fa ba fa ƙaramin yaƙi ba ne, ya kama fa da yaƙin duniya. Kalli fa mayaƙa ne ta ko'ina suke ɓulɓulowa ana ta kashe su, wasu ma sun riga sun zama ƙasa ana tattaka su. Ki ce za ki shiga? Ta ce to ai ni ma shi ne abin da na fito yi, abin da ka fito yi jihadin shi na fito yi. To kuma mu ai sai ce mata ai mu shari'ar musulunci ba cewa ta kawai kana ganin mutane ka shiga kai ta yaƙarsu ba. In ma jihadin ka zo yi sai ka riga ka gaya musu wato hukunce-hukuncen addininka da ice a kai, wato ka gaya musu Allah ɗaya ne ba shi da abin bauta, har dai lokacin da in ba su yadda ba to shine za ka yaƙe su. Sai ta ce to ai su kuma waɗannan mutane da ka zo gurinsu ba su san komai ba, illa sai ka nuna musu kai babban jarumi ne, kuma wannan yaƙi in ka duk cikinsu ba wanda za ka tara a yanzu a matsayin musulmi. Saboda haka ta haka za ka nuna musu kai babban jarumi ne har su tsaya su saurare ka. Muhsin ya saurari maganar Ramla kuma ya ga kamar tana da gaskiya. Don haka sai ya ce to kawai su shiga wannan yaƙi. Sai suka afka cikin yaƙin su ma da zuciya mai tsanani da dakaru. Haba, sai yaƙi ya ƙara kacamewa. In ban da ƙarar makamai da kakarin mutuwa babu abin da ake ji a gurin. Na ta shawagi, mazaje na ta zuba a ƙasa. Ana ta mutuwa ko ta ina.
Muhsinu shi ma a wannan karan kai ka ce wato ifritu ne na ɗaukar rai, wato duk inda isa gabansa sai zamana cewar ma idan har kallon za a yanzu sai a daina kallon su Sarki Ayus da wato matsafiya Manduriya da su Sanda, sai a kallo wato irin sarrafa yadda yake sarrafa takobinsa yake zubar da mazaje ƙasa. Ho, yaƙi yayi yaƙi, maza sun je ƙasa. Ƙura ta ƙara turnuƙewa a gurin yayin da jini ya riga ya ringa kwarara a ƙasa. Sarki Janshan ya ga lallai ana wannan yaƙi, yaƙi yayi yaƙi, sai ya sa aka dakarunsa su busa ƙahon yaƙi domin a ja da baya a huta kafin a zo a ƙara kacamewa yayin da duhun dare ya shiga. Sarki Janshan ya sa aka busa ƙahon yaƙi domin a rabu. Ko da busa wannan ƙahon yaƙi sai aka ja da baya, kowa ya ja da baya, ya ja da baya, aka tsaida wannan yaƙi. To amma duk da an tsaida wannan yaƙi, Sarki Janshan sai ga 'yan dakarunsa ba su fi ƙirga su da 'yan yatsun hannu ba, duk sun ƙare, na kowace ƙasa ma sun ƙare, duka kowane ɓangare dai bai fi mutum 2 zuwa 3 ba ne suka rage. Amma duk da haka sai aka ƙara, sai aka ce a ja da baya a bari sai wayewar gari za a ci gaba da wannan yaƙi. Haka wannan duhun dare ya shiga, ba wanda ke gane kowa. Sarki Ayus ya koma bayan dutsen da ya sauka da shi da ita ma matsafiya Manduriya ta koma malafarta. Haka zalika Sanda shi ma ya koma malafarsa. Gari na wayewa da asusuba sai aka ƙara busa ƙahon yaƙi domin a yi a gama. Kowa ya ƙagu ya shiga wannan wuri ya ɗauko wannan sarƙa. Nan take sai aka ci gaba da wannan masifaffen yaƙi, ana zubar da mazaje. Shi wato ainihi Sarki Ayus yana dannawa ne da ƙarfin zuciyarsa, yana bangaje mutane, yana tsarge su gida biyu. Haka zalika ita kuma matsafiya Manduriya tattaka kafaɗunsu take, tana gudu cikin iska tana sassara kawunan mutane. Shi ma Sanda haka yake jefa gatarin tsafinsa, ya tafi cikin iska sai ya ciro kan sama da mutum 50. Nan kuma kafin ya dawo ya bammake mutane ƙasa. Haka suke wannan yaƙi cikin tsananin zafin nama. Shi kuma wato ainihi wato jarumi Muhsin shi ma wato yana nuna tasa bajintar ta ƙasa ta sama, haka yake saran mutane. Ramla na biye masa. Kafin ka ce wani lokaci har an ƙarar da dakarun, sai manya-manyan jaruman ne suka rage a ƙasa, wato Sarki Janshan na birnin Sin da kuma wani sarki na wata ƙasa mai suna Lami da kuma wani shi ma babban sarki na wata ƙasar shi ma da suke kusa da birnin Sin, sai kuma Sarki Ayus, sai wato ainihi Sanda, matsafiya Manduriya da wato aljani Gurshen Gushuwa, sai kuma shi wannan aljani wato Dammul Zalzalu wanda ke ɓoye a bayan dutse, wato sai kuma wato ainihi wato jarumi Muhsinu da Ramla. Sun yi mamakin ganin jarumi Muhsinu da Ramla, sabuwar fuska ce ta jarumta, ba su san su ba ko a kundin tsafinsu, sai dai in ka ɗauke wato Sarki Ayus wanda shi dama ya san labarinsa. Sarki Janshan ya ce, to ya ku waɗannan dakaru manya-manyan matsafa da manya-manyan masu yaƙi da kuka yi ragowa a wannan fili, yanzu mun muka rage a wannan yaƙi da aka yi, sai wani wato aljani da ke ɓoye a bayan wancan tsaunin. Lallai ne yanzu tunda mun yi ragowa a haka, ban fi mu 5 ba ko mu 6, za mu iya ƙoƙarin gwada shiga wannan ruwa wato na bayan wannan birni nawa. Duk wanda ya samu nasarar ɗauko wannan sarƙa to shi ne zai mallake ta. Saboda haka yanzu mu gwada shiga ga tsaunin nan, kowa sai ya gwada. To tsaunin daga baya yana da tsayi sosai, wanda shi kansa hawa tsaunin sai mutum yana da jarumtaka da ƙwarewa zai iya haurawa kafin kuma ya kai shiga wannan ruwa. In ya shiga, in za a faɗa ruwan ma tafiya ce mai nisa ita ma kanta. Wani in ba shi da jarumtaka kafin ya faɗa wannan ruwa ɗin numfashinsa zai iya ɗaukewa. Don haka sai suka juya da gudu, kowa ya fara ƙoƙarin hawa wannan tsaunin. Gashi babu damar mutum ya yi tsafi. Haka suka ringa ƙoƙari su kama nan su hau nan su kama nan, ana tafiya har dai ta kai su da sun hau saman tsaunin.
Sarakuna guda biyu suka faɗo ƙasa, kansu ya fashe, suka halaka. Ba su samu dama haurawa kan wannan tsauni ba. Sarki Janshan na birnin Sin shine wanda ya nasara, sai Sarki Ayus, matsafiya Manduriya, matsafi Sanda da kuma wato ainihi jarumi Muhsinu, domin ya yi wa Ramla magana da dakata kar ta biyo shi kan wannan tsauni. Haka suka hau wannan tsauni da ƙyar suna haurawa, sai suka fara kuma shirye-shiryen shiga wannan ruwa. Suna kan wannan tsauni kawai sai suka ga aljani a Dammul Zalzalu daga can ya falfalo da matsanancin gudu kamar tauraruwa mai wutsiya. Sai gashi ya faɗa cikin ruwan tanjam ya nutse. Suka ce, Sarki Janshan ya ce, wannan shine aljanin da na san yana ɓoye, yanzu gashi ya riga ya faɗa cikin wannan ruwa, yana so ya riga mu zuwa ya ɗauko. To bari mu jira mu ga abin da zai yi, mu ga abin da zai faru. Daga can zuwa wasu 'yan daƙiƙu kawai sai suka ga wato aljani Dammul Zalzalu amma ko shi tamkar an jeho tsumma daga cikin wato randa, ya fito daga cikin ruwan, ya taki da jikin wannan, ya gwarda jikin bishiyar, wato bishiyar dabinon da aka ce tana da tsayi. Aljani Gurshan, aljani Dammul Zalzalu ya maku da ita, jikinsa ya kakkare ko ina jikinsa ya ratatata, ya wato ya kakkare ko ina a jikinsa, ya faɗa ƙasa cikin jini tasa ta ƙare, ko shurawa bai ba. Wayannan mayaƙa wato Sarki Ayus, wato matsafiya Manduriya, wato matsafi Sanda, suka dubi junansu da su Sarki Janshan suka ce lallai abin da ke cikin wannan ruwa yake gadin wannan sarƙar ba ƙaramin hatsabibin abu ba ne. To yanzu gaba ɗayanmu za mu haɗu mu shiga wannan ruwa ko kuwa ɗaya bayan ɗaya za mu yi? Sarki Ayus ya ce, ya kai wannan sarki, kana ta magana tun ɗazu ba mu baka amsa ba, duk abin da ka umarta haka muka yi. To amma ka sani a wannan karan ina maka magana da cewar lallai wannan ruwa sai dai mu haɗu gaba ɗayanmu mu shiga, duk wanda ya riga ya samu galaba ya dawo da ransa ya fito, to shine ya yi nasarar wannan ɗaukowa. Matsafiya Manduriya ta dubi Sarki Ayus cikin gatsine da fushi ta ce, kai ne za ka ba mu umarnin abin da za mu yi ko kuwa? Sai Sanda ya ce, wannan magana da ake kowa yanzu cin gashin kansa yake, ba wani wanda zai ba wani umarni, kawai mu kacame da yaƙi a junanmu a yanzu, duk wanda aka ƙara ragewa shi za, duk wanda aka rage wanda i nasara shine zai shiga ruwan nan. Sai wato jarumi Muhsinu ya ce, a'a, ya ku waɗannan abokanai na mayaƙa manya-manyan barade, ai ba a son jinin barde babba wanda yake babban mashahurin mayaƙi ya zuba a banza, ai bai kamata mu kashe junanmu ba. Wannan magana da Sarki Janshan ya faɗa ita ya kamata a yi, wato za mu shiga ruwan ne gaba ɗayanmu, ko kuma in ce za ku shiga wannan ruwa gaba ɗaya ne tukunna, dan ni yanzu ba ma zan shiga ba tukunna, ku za ku fara shiga ku gwada, idan duk abin da ya faru to ni kuma zan biyo bayan ku, domin ina so in nuna muku ƙarfin izzar Ubangijin Musulunci na ne, shi ya sa kuka ga na zo ma nan. Muhsin ya ce, ku fara ku shiga. Sarki Janshan, Sarki Ayus wato da matsafiya Manduriya suka daka tsalle. To masu sauraron mu, bari mu tsaya a nan, za mu ɗora muku a kashi na 16 don mu ji ƙarashen labarin. Gode. Assalamu alaikum jama'a.